Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai a lahira kashi na 6. Allah ya sauke ni kam wallahi ba zan taɓa haɗa iri da Hima ba. Mace mai son iyawa, shi ma shitin ba ta mallake shi ba sai abin da ta ce ake yi ba. To Nafisatu ba za ta aure shi ba, nemi wata Nafisatun a gaba, wannan dai albarka ban siyar ba. To dai da Malam Lamis so kullo auren Nafisatu da Mujahid ɗin, dole ya ajiye makaman shi tunda Azumi ta ce ba ta son zancen. Wacce ga dai shi yanzu? Abu ɗaya yasa Nafisatun ba ta mara wa mahaifinta baya shine gaskiya Sadiq take so. Amma da ta rufe ido ta fidda shi kunya. Dama manufarta da cewa ya bata lokaci don ta san yadda za ta zame, sai kuma Allah ya bata sa'a ma wani sanadi ya ratsu. Maganar Mujahid ta burwa inda soyayya da Sadiq da Nafisa ta ci gaba. Duk da kasancewar Sadiq almajiri ne marar ƙarfi, sai dai yana aikin makanike ne, yana gyaran mota, kuma Allah da ikon shi ya saka mishi nasibi mai yawa kasancewar ya iya gyaran sosai. Yana kuma da manyan kwastomomi masu kawo mishi gyara, suna kuma mishi alheri mai yawa fiye da kuɗin gyaran shi ma, don haka asirin shi a rufe yake. Sai dai a gefe ɗaya Sadiq ba shi da kwarjini ko na sisin kwabo wurin Azumi, kullum cikin kushe shi take. Haba, me yake da auren fakiri irin wancan? Kullum cikin bakin mai yake, ni ban ga yadda kika gani akan shi ba, ko da yake dogon hanci ke ruɗarki. Ita dai Nafisatu ba ta tanka, sai dai ta yi shiru abinta, don ta gama gane Azumi so take ta yi auren kece raini da miji irin na nuna asara. Sai dai ita har ga Allah ta fi son auren miji mai rufin asiri akan mai shahara, saboda an ce masu kuɗi da yawa su auren su ba hutawa bace, matsaloli ne jibge a cikin gidajensu. Don haka take jin Sadiq ne daidai da ita. Ta dare Malam Lamis kwanan tuwo wanda saboda tsabar raini haɗe mishi tuwo da miya take, don ba shi da arzikin da za ta ba shi tuwo daban miya daban, amma duk da haka baya kulawa. Ya kai loma farko inda ya ji miyar babu gishiri bare ɗan magi a jinin moto. Miyar tsurarta ce, kuka ce wadda ko arzikin daddawa bata samu ba. Ya so ya tura haka nan, amma ya gane ko zai ciwu sai ya saka gishiri, don miyar daga ruwa sai kuka. Don haka ya nemi a taimaka mishi da gishiri. Azumi wadda take juya girkin ta da ta yi na daban na shinkafa da taliya ta juya ta dube shi. Dama ka so gishirin ne ka ajiye? Ai ban ɓoye maka ba, duk yadda ka ga na dama maka haka zaka sha. Ba zai yi ni kullum cikin yi maka cikon cefane ba, yadda ka kawo haka za a girka maka. Nafisatu na jin su, don haka ta fice ta siyo mishi gishiri, ya karɓa yana saka mata albarka. Sai dai a wannan firar da ta yi, ashe fitar da ta yi kaddara ce ta fito da ita. Kaddara da ita ce sila faruwar abubuwa masu yawa. Tana zama yaro ya shigo ya ce ana sallama da Nafisatu. A zaton ta Sadiq ne, sai ta ce aje ashe tana zuwa. Azumi ta ja tsaki, kai Allah ya sa wannan yaro da shegin naci. Shegin zance babu ko sisi sai tsayuwa da ƙarairayi da kuma jan tsaki. Nafisatu ta fito da farin ciki tana murna ganin Sadiq, sai dai katuwar mota da ta mata marhaban ce. Ya fito daga cikin mota yana ƙare mata kallo, inda ita ma ta bi shi da kallon waye waye. Waye yake kiranta? Gani ya durfafo ta yasa ta yarda shine mai kiran nata. Sannu Nafisatu, kin ga baƙo babu sanarwa ko? Ya faɗa yana murmushi. Ta sunkuya ta gaishe shi, inda ya amsa yana ƙare fuskar ta kallo. Lalle ashe bai ga kyawunta ba sai yanzu da yake gabanta. Nafisatu, gani gabanki, na ganki ne yanzu ba da jimawa ba. Allah da ikon shi kuma na biyo bayan ki. Kuma idan kin yarda da soyayya ta, aure nake so mai, dan ni dai na gani kuma ina so. Da farko dai ni sunana Alhaji Biliya Barda, na mallaki kuɗi da kadori wanda ni kaina ban san adadin su ba. Idan har kika aure ni, duk wani jin daɗi da mata ke fatan samu gidan mazajen auren su, to zaki same shi a gidana fiye da zaton ki ma. Shekaru na 39, saura kaɗan in ciki 40. Ido haka zan baki dama ki nazari da shawara a kaina, in ya so sai ki ɗibar min lokaci da zan dawo. Ta shiru kamar ba za ta tanka ba, sai kuma ta ce mishi, to Alhaji, na gode da ƙauna da soyayya, sai dai maganar gaskiya an tsayar min da mijin aure na. Sai dai in baka haƙuri, Allah ya haɗa ka da wacce tafiya. Na gode ƙwarai da ƙauna da soyayya. Ina maka fatan alkhairi, sai da safe. Ta yi nufin koma gidan amma ya saurin tare ta. Jimma da Nafisatu, baki ji abin da na ce miki ba ne ba? Ni fa mai kuɗi ne da babu abin da zan iya miki, babu abin da zan iya miki ba. Karki wa kanki katankata na mana mutuwar almuru. Ta bi shi da kallon mamaki. Ai ba na kallon dolar duniya a matsayin ita ce jin daɗin rayuwa. Jin daɗi na na haƙiƙa shine samun abin da kake so, don haka dole ka fahimce ni, kuma an ce ƙwarya ta bi ƙwarya. Na gode, sai da safe. Bata sake sauraron shi ba, ta shiga gida abinta. Ya dubi agogon hannun shi, 10 saura kwata, ba dan ya so ba ya shiga mota yana kallon gidan kamar zai kuma hango ta ta fito. Sai ya yadda ya so ya rintsa bacci, abin ya gagara, da ya rintsa idanun shi fuskar Nafisatu yake hangowa. Bai samu bacci ba sai dab da asuba, shi ma baccin kaf ɗin shi mafarkin Nafisatu ne, inda ya gane san yarinyar ba da wasa yake shirin gana mishi azaba ba. Shi da kanshi ya san yana son ta, kuma son nata daban yake da sauran matan da ya aura.
Ɗaya bayan ɗaya har tara, babu wanda ya yi santa irin na Nafisatu, amma kuma wai ta ɗin duk cikar shi da batsewar shi bai mata ba. Inda yake jin shi kuma in dai kuɗi na maganin damuwa, to sai ya auro ta ko da santa ko babu. Domin ko ya yarda cewa kuɗi babu abin da ba sa yi, haka kuma babu yaran da ba sa ji. Abin da baya yiwuwa ma sukan iya maida shi mai yiwuwa. Sai kawai ya murmushi don har ya soma hango Nafisatu a cikin gidan shi kuma mata auren shi. Wannan kenan. To waye Biliya Barda? Alhaji Biliya Barda haifaffen garin Katsina ne. Family ɗinsu masu kuɗi ne da kirki da mutunci, sai dai Biliya Barda ya fita zakka a cikin wancan family ɗin nasu. Domin kuwa mutum ne mara mutunci, baya jin wahalar girba rashin mutunci, musamman da ya san yana da kuɗi. Shi yasa yake ganin tunda yana da kuɗi to yana da damar yin abin da yake so kuma ya ga dama. Mutum ne da ke faɗin shi bai ɗauki mace a bakin komai ba face riga wadda zai soya ta a duk yadda ya so. Hakan don yana ga yana da kuɗi ne sai ya soma sauya mata kamar yadda ake sauya riga. Laifi kaɗan matar za ta yi zai ce ki je gidanku na sake ki saki uku. Mata ɗaya bayan ɗaya sai da ya auro tara kuma ya sake su. A yanzu haka babu mace a gidan shi. Sai fa yanzu da idon shi ya hasko mishi a Nafisatu da yake son kawo ta a matsayin mace ta 10 da ke shirin shigowa. Duk da bata ɓoye mishi ba, amma ya ce sai ya ga abin da ya ture ya buzu naɗin shi. Babban matsalar Alhaji Biliya har Barda ita ce duk yadda yake son mace, to da ta yi ciki zai ji ya gama da ita. Inda aka kasa gano shi, shin haihuwa ce baya so ko kyamar mata masu ciki yake. Duk da yawan matan da ya saki, wasu ma ba su kai ga yin cikin ba yake sallamar su da saki kwarara har guda uku rigis. Dan a nuna miki ke ɗin ba wata tsiya bace ba, duk da faɗin cewa bai ɗauki mace a bakin komi ba face riga wadda zai sauya a duk lokacin da ya so haka ɗin. Sai dai magana ta zahiri, abu biyu ya haɗa baya son haihuwar gabaki ɗaya, don yana ganin haihuwa ita ke kashe mata a ganin shi kenan. Shi yasa da ya lura kina da ciki zai yi maza ya rubuta miki jan kati na gama zama a gidan shi kwata-kwata. Sai dai wasu matan ba su kai ga tako wancan bakin matsayin ba suke rabuwa kuma da shi. An ce matar shi ta farko saboda ta kawo mishi abinci ta manta ba ta sako cokali ba, ya hau sababi ba tare da ya saurari uzurinta ba, ya ce ta je ya sake ta saki uku. Ita kuwa matar shi ta biyu yau da gobe ce wadda take kan kowa, ko kuma a ce ranar kuskure dai. Wata rana gishiri ya kwance mata a miya, kasancewa tana azumi bata lasa ba ta kai mishi abinci, ya ji gishiri yayi yawa, nan ma ya hau sababi, ƙarshe ita ma ya bata jan kati. Mata ta huɗu ko ita ce ta fara haɗuwa da laulayin ciki, tunda ya kula da cikin nata ya soma nuna mata baƙin halinsa. Ya fara da cewa ƙyanƙyaminta yake saboda yawan amai, a ƙarshe sai ya nuna mata ko asibiti ba zai kai ta ba. Da ƙarshe dai ita ma ya bata saki uku. Haka dai saɓani kaɗan ke saka shi sakin mata. In har matar shi inda matar shi ta ƙarshe wato ta tara, ita kuma rashin mutuncin da ya shuka mata ya zarce na sauran matan ma gabaki ɗaya. Dalili kawai da an aiko mata mahaifiyarta babu lafiya har ta kai sai an kwantar da ita sai an tayar da ita. Har dai suka dare a asibiti, inda ta nemi izinin zuwa dubo mahaifiyarta, ya ce bai yarda ta je ba. Duk ta so zuwa ganin mahaifiyarta ta, amma ta haƙura saboda mijin nata bai yarje mata ba. Sai dai yadda mamar tata take ambaton sunanta da son ta zo su gana yasa aka haɗa su ta waya, inda mamar ke ce mata ta daure ta zo su sallama ban kwana don ciwon ta ba na tashi ba ne ba. Haka ta kira mijinta Biliya Barda ta sake roƙon arziki tana kuka, amma ya ce bai amince ba. Inda kuma yan uwanta suka soma ganin wautarta na rashin zuwa amsa kiran mamar tasu da ke ta kulafacin san ganinta. Don haka sai kawai ta zari hijab ɗinta ta fice zuwa asibiti, inda ta samu mahaifiyarta na shirin ban kwana da duniya akan idanunta a kuma kan cinyarta. Mahaifiyarta ta cika, inda Barda ya shigo cikin asibiti ya same su suna kuka saboda ya ji gida ya iske bata nan. Wannan shi laifin da ya rattaba mata saki uku, sai fa yanzu da ya hango Nafisatu yake son maye gurbinta da ita. Don haka yana gama shirya ya fito kai tsaye nufi gidan su Nafisatu dan ya siyo ƙaunarta da soyayyarta da duk kuɗin da yake jin ya mallaka. To da fitar Malam Lamis yaro ya shigo ce ana sallama. Azumi ta dubi yaron ta ce wa yake sallama? Ya amsa da wani mai mota ne a ƙofar gida. A zabure Azumi ta miƙe daga kwancen da take ta ce kai ka ce mai mota ne Manu? Yaron ya amsa da eh. Azumi ta yi galau da baki tana duban Manu kafin ta miƙe ta yafo gyalanta don ta san babu wani mai mota da zai zo musu. Abin da ta kawo ranta shine ko zakka ce Kalamu Wahid ko Alhaji AY suka kawo Malam Lamis ɗin, don haka ta fice tana fatan hakan don ta yagi rabanta. Ta leƙo ta arba da motar Biliya Barda ta washe baki. Alhaji sanda zuwa, ina wuni? Ya fito da sauri yana rusuna yana gaishe ta, da ta ce ya shigo daga ciki wai kar ya bata kayan, kar ya bata kayan shi. A guje ta koma ciki ta yayo mishi tabarma ta baza mishi, suka sake gaisa, inda take faɗa mishi mai gidan baya nan, amma idan sako ne ya kawo aje mishi wai ba nisa yi ba. Ya sunkuyar da kanshi kafin ya so magana. Wato Hajiya, dama Allah da ikon shi jiya na haɗu da Nafisatu, inda Ubangiji ya jarabce ni da ƙaunarta har na zo gare ta.
Sai dai ta faɗa min wai an yi mata miji, ni kuma Allah ya sa ban ji ba, ban taɓa jin so ba a rayuwata ba irin na Nafisatu ba. Shi ne na zo don magana da mahaifinta a roƙi arziki, idan ma wanda Nafisatun ta tsariya mata wata hidima ne, ni zan linka mishi riba biyu don ya bar min Nafisatu, don har ga Allah zan ya kashe ko da nawa ne akan Nafisatu. Azumi ta tare shi, haba Alhaji, ai mai son naka ya gama maka komi a rayuwa. Kuma ni dama wanda Nafisatun ke so bai kwanta min ba saboda fakiri ne mai fama da kanshi. Tunda kuma Allah ya kawo ka, ni dama na fi son ta auri irin kuɗin don kun fi yara riƙon aure, don haka ka saka ranka inuwa, in ka ga baka aure Nafisatu ba to sai fa in ba ni da rai nema. Na riga da na baka auren Nafisat fakat. Yarsa yana gode mata kafin ya zura hannu aljihu ya dire mata rafa 50,000. Aiko Azumi ta gigice har ya gane idanta na kuɗi ne don ba ta ɓoye murnar ta ba. Da haka suka sallama ya tafi yana faɗin sai ya dawo. Fitar shi ya ba Azumi damar fashewa da kuka tamkar wadda aka yi wa mutuwa. Kuka take hadda sharɓi majina inda Nafisat ta iso ta riske ta tana kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Azumi, wa ya mutu? Ta ɗago kanta tana share hawayenta. Wa fa mutu in banda daɗi? Shi daɗi na saka kuka? Kai Ubangiji ya raba mu da talauci. Don kabarin Shehu Dan Fodiyo. Nafisa ta bi ta da kallo tana naɗe tabarma inda kuɗin hannunta suka faɗo. Nafisa ta kai wa kuɗin cafka inda Azumi ta danƙe abinta. Kuɗi kika samu haka Azumi? Ko zakar su kalamu wahid, ko zakar su kalamu wahid ɗin ce? Ko ɗaya Allah ne dube ni da rahama ya kawo min wani Alhaji guda. Wai ke yake son aure har ya min kyautar kuɗin nan. Abinda ban taɓa riƙe ko rabin su ba, yau ni ce da 50,000. Gaban Nafisa ce ta rikito ya faɗo don ta san zancen waye ya zo ga Azumi. Don haka sai ta yi maza ta tare ta. A Azumi, wallahi ba na son shi, kar ma ki ci kuɗin shi, Sadiq nake so. In baki haka ba, ashe baki fito daga cikin su Shitu da Lamis ba. Ke barki ji, ni ba zan yi wa arziki kullin da zai tarwatse ba, matuƙar dai ni ce uwarki kuma albarka ta kike so. To baki da mijin da ya wuce bar da wallahi Lamis ma ba zai tada wannan maganar ba, kin ji na faɗa miki. In banda tsiya, yaushe kike zaɓar talauci akan arziki? Tun da fara soyayya da Lamis ko 5,000 bai taɓa bajintar bani ba. Bare 50,000 shine saboda kin ƙware akan baƙin ciki shine zaki ce baki son Barda don karki a gaje mu? To ki sani idan har kika auri Barda, kaf zuri'ar ku ke ce hamshakiya mandiya, dan duk cikin dangin ubanki babu Alhaji a cikin su. Bare Hajiya, don haka sai ki biyo soyayya ki kare da cikon cefane kamar yadda nake wa ubanku. Ko kuma idan kin so ki biya Rima ki sha kiɗa inda za a yi miki komi da komi. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.